Jama'a, assalamu alaikum, za ku kalli labaran mujallar Matashiya. A yau Litinin 8 ga watan Rabiu Thani shekara ta 1442 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya yi daidai da 23 ga watan Nuwamba shekara ta 2020 miladiya. Cibiyar yaƙi da cutuka masu yaɗuwa a Najeriya NCDC ta ce an samu sabbin mutane 155 da suka kamu da cutar mashaƙon numfashi a Najeriya. Cikin jihohin da aka samu mutanen akwai jihar Legas da mutane 60, sai jihar Katsina mutane 37, sai jihar Kaduna mutane 35, sannan babban birnin tarayya Abuja mutane 6. Sauran su ne Ogun mutane 4, jihar Edo da Kwara kuwa kowannensu mutane uku uku, sannan jihar Kaduna da Kano mutane biyu kowanne, sai jihohin Jigawa, Oyo da Taraba wanda kowace aka samu mutum ɗaiɗai. Adadin mutanen da suka taɓa kamuwa da cutar a Najeriya sun kai mutane 66,383, kuma mutane 62,076 ne suka warke daga cikin, yayin da mutane 1,167 suka mutu a sanadiyar cutar. Rundunar 'yan sandan jihar Zamfara ta tabbatar da sace masallata 18 yayin gudanar da sallar Juma'a a ranar Juma'ar da ta gabata. An sace masallatan a garin Dutsen Maru da ke ƙaramar hukumar Maru a jihar Zamfara. Mai magana da yawun 'yan sandan jihar SP Muhammad Shehu ya ce 'yan bindigar sun sace ne, wato sun saje ne da masallatan. Sai dai mutanen garin sun bayyana cewar 'yan bindigar sun shiga garin ne ɗauke da muggan makamai akan babura sama da guda 100. SP Muhammad Shehu ya ce jami'ansu sun bazama don gano mutanen da aka sace tare da ƙoƙarin ganin hakan bata sake faruwa ba a nan gaba. A wani labarin kuma, wasu maharan sun kashe mutane masu tarin yawa a ƙauyen Aljumma da ke ƙaramar hukumar Maradun ta jihar Zamfara. Maharan sun hallaka mutane masu yawa tare da ƙone garin. Wani mazaunin garin ya bayyana cewar maharan sun kai harin da nufin ramuwa bayan an kashe wasu da ake zargin 'yan bindiga ne a garin. Ya ce 'yan bindigar sun ƙona garin da kayayyakin mutane bayan sun kashe mutanen da har yanzu ba a gano adadinsu ba. An kai harin ne a jiya Lahadi, kwanaki biyu bayan sace masallata fiye da 40 a jihar Zamfara. Hare-haren 'yan bindiga na ci gaba da haɓaka a wasu jihohin arewacin Najeriya. Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labarai daga mujallar Matashiya. Za ku iya aiko mana da wato ra'ayoyinku a bisa labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku ta kan lamba 08096399266. Haka zalika za ku iya bibiyar mu a dukkanin shafukan sada zumunta kamar Facebook mujallar Matashiya, Instagram mujallar Matashiya, har ma da Twitter @'yanmatashiya. Bari mu karɓi wannan sako.
Neman 'yanci abu ne mai kyau, kuma demokuraɗiyya ta ba wa kowane ɗan ƙasa dama ya yi ƙorafi a duk lokacin da aka saba masa. Amma wace wayewa ce a cikin tayar da hankali da tarzoma? Wace wayewa ce a cikin ƙona dukiyar gwamnati wacce da kuɗin ka za a gyara? Wace wayewa ce a cikin ƙona dukiyoyin al'umma? Amma a jihar mu ta Kano, alhamdulillahi, jama'ar mu na zaman lafiya da juna, yayin da gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje miƙe tsaye wajen ganin an ci gaba da samun tabbatuwar zaman lafiya da kwanciyar hankali. Ya zauna da shugabannin al'umma daban-daban da sarakunan mu da ƙungiyoyin matasa da jami'an tsaro wajen ganin an samu tabbataccen zaman lafiya. Kwanan nan muka farfaɗo daga zaman gida da cutar COVID-19 ta tilasta mana. Saboda haka ba za mu so a sake jefa mu cikin zaman gida ba, ba gaira ba dalili. A jihar Kano zaman lafiya muke buƙata, ba wani abu daban ba. Kasuwanci muka sani, kuma kasuwanci sai da zaman lafiya. Mu ci gaba da addu'a Allah ya zaunar da Najeriya da Kanon Dabo lafiya. Wannan sako ne daga babban sakataren yaɗa labarai na gwamnan jihar Kano, Malam Abba Anwar.
Jama'a, Assalamu alaikum. Sunana Asma'u Sadiq Baby Nice. Ku ci gaba da bibiyar mujallar Matashiya a ko da yaushe, a ko da yaushe, a ko da yaushe.
Mujallar Matashiya, mujallar Matashiya, mujallar Matashiya.
Barkanmu da dawowa. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta kama wani mai tuka babur ɗin a daidaita sahu da ya gudu da kayan fasinjansa. An kama Sadiq Usaini mai shekaru 20 a unguwar Zawaciki bayan ya gudu da kayan fasinjansa. Matashin ya bayyana cewar ya ɓoye kayan ne a gidan yayarsa da ke unguwar Zawaciki, kuma an gano hakan ne bayan 'yan unguwar sun kai wa jami'an 'yan sanda rahoton abin da ke faruwa. Kuma a nan ne baturen 'yan sanda na unguwar Fanshekara ya tashi dakarunsa don gano gidan. An samu buhun fulawa guda 8 da sauran kayayyaki. Direban a daidaita sahun ya nuna nadama a bisa abin da ya aikata.
Eh, gaskiya matasa ina jan hankali, wannan ba abun yi ba ne, dan Allah dan Annabi mu daina irin wannan abu.
Abubakar Alhassan, mamallakin kayan, ya bayyana yadda ya ɗora wa direban a daidaita sahun kayan da yadda aka yi ya gudu da shi.
Na tsiro mai da singa akan zai kawo mun kankare nan biyu ke new site. To da muka duba hanya sai na ga yana tsaya, sai na mai magana akan cewa ya ga ya tsaya, sai kama dariya. To bayan mun zo ka buga sai na nemi mai rasa, sai na ƙara sunan kankare haka ina duba ko Allah ya sa in gashi, na ga ban gashi ba. Na je shago na tambaya an zo da kaya, aka ce ba zo ba. Sai na kuma dawowa nan ka buga, sai na wuce kasuwa. Na ji kasuwa in tarar ko ya koma da kayan can bai koma ba. To shine na koma gida ina ta'adda. To washe gari da safe ina zaune a shago sai na 'yan sanda sun zo daga nan Fanshekara. Sun ce min ni ne mai kaya, na ce ni ne mai kaya. Suka ce to insha Allah kaya na an samu a nan Fanshekara. Saboda haka in zo mu je. Na to da receipt na aka zo na kawo nan Fanshekara division. Aka duba receipt ɗin kayana ne. Suka ce to masha Allah. Suka tabbatar ni ne mai kaya.
Tuni rundunar ta kammala bincike kuma za su gurfanar da wanda ake zargi a gaban kotu don bawa mai kaya kayansa. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano DSP Abdullahi Haruna Kiyawa ya yi kira ga al'ummar jihar Kano da su kula da mutanen da za su ke ɗora wa kayansu domin kare afkuwar hakan a nan gaba. Rundunar 'yan sandan jihar Niger ta kama wani Abubakar Mai Dabo a bisa zargin hallaka 'ya'yansa guda biyu. An kama Abubakar mai shekaru 37 a ƙaramar hukumar Magama bayan ya hallaka 'ya'yan cikinsa da adda. 'Ya'yan nasa Umar mai shekaru 8 da Shehu mai shekaru 4 sun rasu, kuma jami'an 'yan sanda sun kama shi a ranar 14 ga watan Nuwamban da muke ciki. Sai dai mahaifin nasu ya ce ba zai iya tuna wani abu da ya faru tsakaninsa da yaran ba. Mai magana da yawun 'yan sandan jihar Wasiu Abiodun ya tabbatar da faruwar lamarin kuma ya ce za su gurfanar da shi a gaban kotu da zarar sun kammala bincike. Hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya FIFA ta dakatar da shugaban hukumar ƙwallon ƙafa na Afirka Ahmad Ahmad a bisa zargin manya-manyan laifuka. Cikin dalilan da ake zarginsa da aikatawa akwai cin hanci da rashawa. An dakatar da shugaban daga yau har tsawon shekaru 5. Ahmad Ahmad shine shugaban hukumar ƙwallon ƙafa ta Afirka tun a shekarar 2017. Duka-duka ƙarshen labaran kenan. A madadin dukkanin abokan aiki, musamman ɗaliba mai sanin makamar aiki Masuda Abdullahi, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa sai an jima. Shin kuna da labarin kafar yada labarai da ke da alaƙa da al'umma cikin harshen Hausa? Matashiya ce amsa. Gidan jaridar Matashiya na gabatar da shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, sadarwa har ma da nishaɗantarwa. Za ku iya kallon mu kai tsaye ta hanyar talabijin ɗinmu ko sauraron mu a Matashiya Rediyo ko kuma a yanar gizo matashiya.com. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafafen sada zumunta kamar YouTube Mujallar Matashiya, ko kuma Facebook a Mujallar Matashiya, ko a Instagram a Mujallar Matashiya, ko ku same mu a Twitter @yanmatashiya. Kada ku saki a barku a baya domin al'umma ne a gabanmu. Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya.
Duniya ta yarda cewa jihar Kano gari ne na kasuwanci ga mutunta juna da karɓar baƙi. Ta yaya za mu ci gaba da riƙe kambunmu a matsayin garin da ya shahara wajen kasuwanci? Zaman lafiya shine farko, domin ta haka ne za mu ba wa gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje haɗin kai don amfana da manya da ƙananan ayyuka wanda gwamnatinsa ta sa a gaba. Kasafin kuɗi na bana ya taɓa ɓangare daban-daban kamar lafiya, ilimi, noma da kiwo da sauran manya da ƙananan ayyuka wanda gwamnatinsa ta gada da wanda aka fara a gwamnatinsa don kammalawa. Tabbas da zaman lafiya ne za mu mori dukkan ayyuka wanda gwamnatin ta shirya yi don amfaninmu. Mu kauce wa tada hankali ko yin wani abu wanda ya kauce wa tsarin doka domin ci gaba da riƙe kambun jihar Kano na ko da me ka zo an fika. Wannan saƙo ne daga babban sakataren yaɗa labarai mai girma gwamnan jihar Kano, Malam Abba Anwar.